Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. A wannan lokaci yan uwa, insha Allah za mu kawo muku yacce malamai suka fara jan hankalin shugaban hukumar Hizba ta jihar Kano, Malam Aminu da Ibrahim Daurawa, a game da kadiyar nan da ta taso ta Murja Kunya, inda daga bisani ba aka bayan hukumar Hizba ta kai ta gaban kotu, kotu kuma ta tura ta gidan yari, aka sako ta, wanda daga baya shugaban hukumar Hizba akan tambayar da aka yi masa cewa suna kama 'ya'yan talakawa a hukumar Hizba amma ba sa kama 'ya'yan masu kuɗi, inda Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya kada baki ya bada amsa cewa su 'ya'yan talakawa dai suke kamawa, su 'ya'yan masu kuɗi in sun gagara, wannan abin da suke yi na 'ya'yan talakawa suna taimakon su ne, da sauran dai maganganu da ya makamanta irin wannan, wanda malamai suka fara ganin cewa wannan magana ta Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa da ya bata dace ba. Hukumar Hizba ya kamata ta tsaya akan duk kowaye mutum idan ya ba daidai ba, hukumar Hizba ta yi ƙoƙarin kama shi, a tsawatar da shi, a tsawatar masa kamar yadda shari'a ta tanada. Ku kasance tare da mu yanzu a wannan tasha tamu mai albarka ta Zumuncin Mu TV da shahararren matashin malamin nan Sheikh Abbas Usaini Sadauki, a ji irin jan hankalin da ya ga hukumar Hizba da sauran maganganu da ya kawo da hujjoji. A yi sauraro da kallo lafiya.
Allah. Abin da Allah ya ce a yi shi za a yi, ba sani ba sabo. Ina ba ta an fahimta. Saboda haka ina jin Malam Aminu Daurawa, kwamandan Hizba kenan ko, yana magana cewar ana masa magana cewar kuna kamo 'ya'yan talakawa amma ba ku kamo 'ya'yan masu kuɗi. Sai ya ce ai ku talakawa son ku muke yi, ba ma so ku ci wahala a nan duniya kuma ku je lahira ba ku ci wahala. Ai su maɗau 'ya'yan manya ko dai ko banza dai a nan duniya sun ji daɗi, in suka je lahira ko azaba suka sha a nan duniya sun ji daɗi. Wani zance mai kama da wannan, ko ba haka ya faɗa harban bai harbin ba, amma dai saƙon da yake so ya isar cewa ku da muka takura muku 'ya'yan talaka muke kamo ku ba ma iya kamo, wannan dalilin ne yasa. To gaskiya in dai a haka Hizba za ta tafi, to a zare ta daga tsarin shari'a, a ce ita Hizba wata hukuma ce ta gwamnati da aka kafa ta, tana bin tsarin da gwamnati ta tsara ko tsarin da Malam Aminu Daura ya tsara, amma ba tsarin Allah ba, ba tsarin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. An fahimta? Saboda in dai tsarin shari'a za a yi, wannan abin da ya faɗa bala'i zai ƙara jefa mutanen Kano. Ina gani a nan gaba kaɗan za mu matan nan da ta yi sata kuma 'yan manya ce, za ku iya tuna ku a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta yi sata, 'yan manya ce. Yawwa, ita aka yi yin duniya yadda za a yi a tare kada a yanke mata hannu, saboda wani babban family ne a Madina, abun kunya ne a ce a wannan familin an samu wanda ta yi wannan abun kuma an yanke mata hannu. Aka rasa yaya za a yi, sai aka sami Usama bin Zaid, saboda me? Yana da alfarma a gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato soyayyar da manzo Allah sai yake wa babansa Zaid bin Haritha ko shine shi dan ya gaje ta, manzo Allah yake son sa, ake ce masa Ibnu hibbi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sai ake ganin irin ƙaunar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake wa Usama ta kai ai kamun kafa da Usama gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam kan wannan hukunci da za a yi wa wannan mata a janye shi. Sai aka je aka samu Usama. Da shi kuma Usama akwai ƙarancin shekaru. Sai aka same shi aka ce, Usama, ka je ka samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Ka nema wa matan nan alfarma, ka ce 'yan manya ce, bai kamata a yanke mata hannu ba. Da aka je, shi ya yi da shi nan zuwa, shi Sayyidina Usama ya yi da shi nan zuwa. Abinda manzo Allah ya ce, Usama, atashfa'u fi haddin min hududillahi? Kai ne zaka zo abin da Allah ya ce in yi na haddi ka nemi alfarma ka ce kai in yi wannan abin? Kai ne zaka yi wannan? Kai ne zaka yi wannan? Sai ce, to na rantse da wanda numfashi na yake kudurarsa, idan Sayyida Fadima ‘'yata ce ta yi abin da za a yi mata haddi, zan mata. Zancen shugaba yana kama da haka, magana ce tana da nauyi mu faɗa wa Nana Fadima ɗin mu ce kaza, amma dai zancen da yake kama da haka. Ya ce in ita ta yi, zan tsayar mata da haddi. Sai ce abin da ya halaka wanda suke gabaninku, sun kasance idan maɗaukaki ya yi laifi ko ya yi sata sai a ƙyale shi, idan kuma rarrauna ya sai a tsayar masa da haddi. Manzo Allah ce wannan ya halaka wanda suke gabaninku. To ya kuma da sunan addini za a ce mu dokan mu iya raunana ne, ku kuma manya ba za mu? To abin da za a ce, ita shari'a ba abin da ya fi ƙarfinta, ita ce take sama da kowa. An fahimta? To tun da haka ne, ba yadda za a yi shari'ar musulunci ta kaskanta zuwa wannan darajar. Abin da ya fi a ce an zare Hizba daga tsarin shari'ar musulunci. Wani tsari ne da Hizba take yi wajen taimakawa talakawa, 'ya'yan Malam Shehu da mazawa hannu, don a hana su yin saɓo, amma banda 'ya'yan manya. Wannan kuma amma tana yin aikinta ne anda wani tsari na hukumar ko anda tsarin gwamnati. Amma a waru wannan a masa hukunci wa'yancan, saboda an taɓa masa, ya taɓa faɗa, an ce masa, alaga bata malam, ga baɗala can ana yi a gidan gwamnati, a je a yi abin da ya ce ba zan je ba. Eh, ana wani biki a gidan gwamnati sai ake baɗala, ya ce an taɓa masa waya, ya ce ya ƙi ya je ɗin, ba zai je ba. Ai kuma da muke zuwa in kuna yi muna kama kusan ku muke yi, ba ma so ku shiga wuta. Amma to gaskiya wannan ba tsarin yawa bai zama a ce Hizba za ta ba tsarin shari'a ba, sai a ce za ta yi wani tsari ne nata, amma ita shari'ar musulunci saboda kowa take, shine al'adala al-mutlaqa, adalci kan mai uwa da wabi, kowa yi ai masa. Kuma sai haka ya tabbata sannan wato za a samu zaman lafiya, za a samu yadda ake so. An fahimta? Da haka da a ce shari'ar musulunci ta kaskanta zuwa wannan darajar, a ce ga wani, to gwanda a ce ba a tsarin shari'a ake ba. Ina fata gwanda a ce ba kawai wani tsari ne Hizba take da shi na rage laifuffuka a cikin al'umma, amma waɗanda za ta iya hanawa, akwai waɗanda sun fi ƙarfinta, don haka ita ba ruwanta da su. To wannan kuma an fahimta. Amma bai yiwuwa ka ce za a shari'a ka zaɓuwa da kai masa wannan, halaka zai jawo in dai da sunan shari'a musulunci ne. Haka muka ji daga bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka ji abin da ake faɗa cewar ka aje a tsaya a yi ceto. Farko suka ce a yi haƙuri, haƙorin nan ta karya mata ka a yi. Suka ce a'a. A mataki na biyu suka ce to za mu ba ku kuɗi dan Allah, ka aje da wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan magana, a yi haƙuri a binne ta. Wannan kuma duk ya halatta. An yi laifi na irin wannan a ku sasanta a tsakaninku, har manzo Allah ya ba da dama sallace ku sasanta kafin ku zo guri na. In aka zo guna ni fa sai abin da Allah ya ce a yi shi za a yi, magana ta ƙare. Da haka alƙali zai iya faɗa ya ce a yi abu kan ku zo, ba a can ba a waje, kan a zo gida, zo gidansa a sasance a komai. An fahimta? Amma fa in aka hau kujerar shari'a, to fa nan fa sai shari'a, sai ku jira abin da shari'a za ta yi hukunci. Ina fata an fahimta. To ya aka yi? Sai suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa abau illa qisasa, Suka zo gurin Annabi a tawar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa abau illa alqisasa. Suka zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi ƙeƙashe su sai kisasi za a yi. Fa amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bil qisas. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to ayi kisasi. Eh, yadda ta karya haƙori, a je ita ma a duba wani haƙorin, iya waɗannan haƙoran guda biyu a cikin su ɗaya ta karya, ko na sama ko na ƙasa, guda biyun nan na sama da ƙasa su ne saniya. Saboda haka to ta karya, ta ce a je wanne ta karya mata, na guri kaza ne, a je a karya mata, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faƙala Anas ibn Nadri, Anas ibn Nadri sai ya ce, ‘'yan uwarsa ce wanda ta yi abu, ita Rubayya ɗin, ‘'yan uwarsa ce. Sai ya ce, ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, ya ma'aikin Allah, a tukusaru sani ya rubayyi, yanzu haƙorin ‘'yar uwata za a karya rubayyi? Ya ce, la wallazi ba a saka bil haƙƙi la tuksaru saniyatuha. Sam, na rantse da sarkin da ya turo ka da gaskiya, ba za a karya mata haƙorinta ba. To ba. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sai ce masa, ya Anas, kai Anas, kitabullahi alqisas, abinda Allah ya ce ayi ba shine alqisas, wasinna bisinni, wanda ya karya haƙori shi ma a karya masa, abinda Allah ya ce ayi kenan. Ta faradiyal qawm, wai kuma anan sai suka ce eh, mun yarda ka a karya mata. Fa abau, suka ce sun yafi. Fa qala Rasulullahi.
To alhamdulillah ‘yan uwa, Sheikh Abbas Usaini Sadauki kenan, ɗaya daga cikin zaratan matasan malamai wanda an ji yacce ya fito ya jan hankali game da maganar da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, shugaban hukumar Hizba ta jihar Kano, ya akan maganganu da ya yi, kamar yacce aka ji Sheikh Abbas Sadauki ya kawo, inda an ji yacce Sheikh Abbas Sadauki ya nuna cewa wannan magana ta Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa akwai gyara a cikinta. In dai hukumar Hizba ce kuma aikin Allah take, to ba zai yiwu a ce za a iya barin wasu a kama wasu ba. Kowaye bai fi ƙarfin doka ba kuma bai fi ƙarfin shari'a ba, tunda hukumar Hizba tana ƙarƙashin gwamnati ne. Dole ya kamata duk yacce za a yi, kamar yacce shari'a ta tanadar, kowaye in yi ba daidai ba a kama shi a hukunta shi, da sauran dai maganganu da hujjoji da aka shiji Sheikh Abbas Usaini Sadauki ya kawo. To Allah ya ɗora mu akan hanya madaidaiciya, kuma Allah ya ci gaba da ɗora mu akan hanya ta gaskiya. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.